Mai wannan tambayar yake cewa, "Malam, ya sunan mutum mai shishshigi ko mai karambani?" To, kafin mu amsa wannan tambayar tasa, kada ku manta, a makarantar mu ta BS Jammaji Online English Class muna ɗaukan ɗalibai. Muna ba da certificate ga wanda suka kammala zuwa ajin ƙarshe. Muna da ajujuwa kala uku: akwai basic class, intermediate class da kuma advanced class. Sannan muna bayar da certificate mai lamuncewar gwamnati da kuma rijistar CAC. Idan za mu amsa wannan tambayar tasa, za mu yi amfani da kalmar meddlesome. Meddlesome. This word, a person who is meddlesome becomes involved in situations that do not concern them in a way that annoys people. Mutumin da yake meddlesome shine wanda yake shiga shishshigi a cikin wasu lamura da suke ba su shafe sa ba. Okay? Da har ya zo ya ɓata mutane rai. Example, mu saka kalma a cikin jumla. Audu is meddlesome. Audu is meddlesome. Kada ku manta, kalmar adjective ce. Shi sa kawai muka ce is meddlesome. Ma'ana Audu mutum ne mai shishshigi ko mai karambani. I don't like meddlesome people. I don't like meddlesome people. Ma'ana ba na son mutane waɗanda suke masu shishshigi ko masu karambani. Thank you. See you next time.